Haka har yanzu muna nan a cikin littafin nan mai suna Fatoma, wanda shahararriyar marubuciya Nana Mira ta wallafa. A shirin da ya gabata mun kwana ne a inda muka ji an kira ta Fatoma. A ɗan firgice ta juyo inda suka yi four eyes da Yayi Jawad, sai ta ji gabanta ya faɗi, duk da ba wai tsoronsa take ji ba kuma ta san babu abin da zai yi mata, amma ta ji kamar bata kyauta ba. A nan muka tsaya, yanzu kuwa insha Allahu za mu ci gaba. Kallon sa Kamal ya yi, sai kuma ya kalle ta ya ce, "Kin san shi ne?" Gyaɗa masa kai ta yi tana sauke kanta ƙasa. Cikin sassarfa ya ƙaraso wajen without looking at her. Ya ja hannayenta. Kasa cewa komai Fatoma ta yi har ya sanya ta a cikin mota, sannan ya shiga ciki. 'Yan sakanni suka ɓace daga wajen. Da kallo Kamal ya bi su har suka yi disappearing a wajen. Kallon wayarsa ya yi ya ga ta gama sanya masa lambar tata. Hakan ya sa bai damu ba, shi ma ya koma motarsa ya bar wajen. Har suka je gida Jawad bai ce mata komai ba, amma kana ganin sa ka san ransa a ɓace yake. Yana gama parking ya fice daga cikin motar, bai ko kalle ta ba. Samun kanta ta yi da kasa fitowa daga cikin motar, don ko ba a faɗa mata ba ta san Jawad ya yi fushi da ita. Da abin da ya faru da ita ɗazu da Aira, shi ya sa ma ta bar gidan bata jira sa ba. Kusan 10 minutes tana cikin motar kafin a hankali ta fito daga ciki ta shiga cikin gidan kamar wacce ƙwai ya fashewa a ciki. Bata ga kowa ba a cikin falon, hakan ya sa kawai ta shige bedroom ɗinta, don dama ba ta son haɗuwa da shi. Har aka yi sallar magariba Fatoma bata fito ba. Kwata-kwata ta kasa fitowa falon gudun kada ta haɗu da Yaya Jawad. Ga wata uwar yunwa da take ji don rabonta da abinci tun da ta yi breakfast. Ganin babu sarki sai Allah, hakan ya sanya ta sauko daga kan gadon ta ɗauko bel ɗinta, sannan ta fito falon tana ‘yan kalle-kallenta. Gabanta ta ji ya faɗi ganinsa da ta yi zaune a kan kujera two-seater yana operating laptop ɗinsa. Kasa ƙarasawa gabansa ta yi, unlike da da take zama tana kallon abin da yake yi suna hira. Ji ta yi wasu hawaye sun zubo mata, ta sanya hannayenta ta share, sannan ta shige cikin kicin ɗin. Da sauri ta fito ganin Aira tsaye, da alama abinci take dafawa. Rashin sanin inda za ta je ta yi, hakan ya sa a hankali kamar mai koyon tafiya ta ƙarasa gaban Jawad. Tsugunawa ta yi a daidai wajen ƙafafunsa, cikin rawar murya ta ce, "Yayi Jawad." Shiru ya yi mata babu reply, ba don bai ji abin da ta ce ba. Sau uku tana kiran sunansa amma ya ƙi amsawa, wanda hakan ba ƙaramin ɗaga mata hankali ya yi ba. Cikin sanyin murya da kuma rauni take cewa, "Don Allah don Annabi Yayi Jawad ka yi haƙuri, wallahi ba laifina ba ne, ko kula shi ban yi ba, don Allah yaya." Rufe system ɗinsa ya yi sannan ya zuba mata narkakkun idanunsa a kanta. Sunkuyar da nata ta yi don ba ta jure kallonsa. Kusan 3 minutes suna haka sannan ya ce, "Wane shi?" Girgiza masa kai ta yi ta ce, "Wallahi ban san shi ba." "Amma kika kula shi har kike ganin kin isa tsayawa da samari a kan titi? Dama irin tarbiyyar da aka baki kenan?" Girgiza masa kai kawai Fatoma take don ta gagara magana, bata san wani harafi da za ta yi masa bayani ya fahimce ta ba. Sai faɗa yake mata akan abin da bata da laifi. Cike da masifa wacce bata san Jawad ya iya ta ba, yake ci gaba da faɗin, "Wallahi duk ranar da na sake ganin makamancin wannan abin ya faru, na yi miki alƙawarin ɓata miki rai irin wanda ba a taɓa yi miki ba. Sai na tabbatar ranki ya ɓaci daga ke har shi shegen wanda kike kulawar. Har yaushe kika yi girman kula saurayi? Ke ɗin nawa kike? You are just 15 years fa, amma kina tunanin namiji ko dan kin ganki da girman jiki ko? To ki sani ko nan da 2 years baki isa tsayawa da wani ƙato ba, bare yanzu. Sha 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 kawai, get out of my sight." Da sauri ta tashi har tana ƙoƙarin bugewa ta shige bedroom ɗinta, tana zuwa ta faɗa kan gado ta fashe da wani matsanancin kuka. Kallonsa Aira ta yi bayan ta ajiye food flask ɗin hannunta ta ce, "Dakta, lafiya?" Tsaki yayi ya ce, "Babu komai." Kwaɓe fuska ta yi ta ce, "Haba don Allah, ai tunda na ga kana wannan faɗin dole akwai abin da ta aikata, don Allah ka sanar da ni." Numfasawa ya yi sannan ya bata labarin abin da ya faru briefly. Ajiyar zuciya Aira ta sauke ta ce, "To akan wannan kake ta faman faɗa dakta? Mace ce fa, dole dama ai maza za su biyo ta, musamman Fattum." Wani banzan kallo ya watsa mata sannan ya ce, "Eh, tunda ita akuya ce da ake barin ta sakaka. Ke kina kamar shekarunta aka fara barin ki tsayawa da samari." Murmushi ta yi ta ce, "Allah ya baka haƙuri Yallaɓai, ni da wasa nake. Sai da na kammala secondary school na shiga university sannan Daddy ya fara barin mu. Hararar ta yayi ya ce, "Okay, shine ita kike son a barta tun yanzu?" Girgiza kai ta yi ta ce, "Tuba nake dear." Murmushi yayi sannan ta fara serving nasa. Tashi ta yi duk idanuwanta a kumbure dalilin kukan da ta kusan kwana tana yi. A hankali ta sauko daga sama without making any sound ta fice daga falon. Ko kallon masu gadin gidan bata yi ba, ta je ta buɗe ƙofar ta yi fitar ta. Cikin sa'a ta samu wani napep ya shiga ɗaukan 'yan makaranta. Ta faɗa masa inda za ta, ya ce ta hau su tafi. Murmushi ta yi ta ce, "Ka yi kyau sosai, dakta." Jin kumatunta ya yi ya ce, "Ke ma haka, dear." Dariya ta yi ta ce, "Mu tafi." Girgiza kansa ya yi ya ce, "Kirawo mun Fatum." Haɗe rai ta yi sai kuma ta juya ta shige bedroom ɗin da take. Kalle-kallenta ta gama ta fito tana kallon sa ta ce, "Dear, ba ta nan fa." Da mamaki Jawad ya ce, "Kamar ya?" Ɗaga masa kafaɗa ta yi alamar bata sani ba. Da kansa ya shiga ɗakin don tabbatar da gaskiyar Fatum ba ta cikin ɗakin. Tsaki ya yi sannan ya fita wajen masu gadi. Zuwa sannan hankalinsa ya fara tashi. Yana zuwa ya kalli gateman ɗin ya ce, "Kai, ina ka ga Fatum?" Cike da ladabi ya ce, "Yallaɓai, na ga sanda ta fita ina yi mata magana ma ta ƙi kallo na wajen 3 hours kenan." Da mamaki Jawad yake furta kalmar ta fita ɗin, to ina ta tafi da sassafiyar nan? Da sauri ya shige motarsa, Aira ma ta shiga sannan suka bar gidan. A hankali yake ƙarewa farfajiyar gidan kallo wacce ta kasance iya ganinka. Sosai ya yi mamakin ganin fadawa a wajen, kenan mai martaba ya zo. Kama hannun Aira ya yi wacce ita ma take kalle-kalle suka shige cikin gidan. Zama ya yi a ƙasa bayan sun yi sallama, cike da ladabi ya gaida iyayen nasa. Kallonsa Uncle Kabir ya yi ya ce, "Son, me yasa ka makara? Fatima ta ce kuna bacci ta taho." Jawad ya ce, "Eh wallahi Abba, na tsaya yin wasu abubuwa ne shi yasa." "Okay," ya ce sannan ya kalli Imad wanda tun da ya shigo bai ce komai ba. Ya ce, "Kai fa goga?" Ɗan murmushi Imad ya yi amma bai ce komai ba. Mai martaba ne ya yi musu addu'a sannan ya fara da cewa, "Kamar yadda kuka sani, mun taru a wannan taro ne saboda sanar da ku abin da ba ku sani ba da kuma irin hukuncin da muka yanke a tsakaninku." Shiru kowa na falon ya yi don jin abin da za su faɗa. Uncle Muktar ne ya ci gaba da faɗin, "Kun san Yaya zai bar garin nan zuwa Friday, sannan kuma Fatoma tana karatu cikin garin nan, ba zai yiwu ya tafi da ita ba. Saboda haka muka yanke shawarar za ta zauna gurin ɗaya daga cikinku, wanda kuma Imad kai ne wanda za ta zauna a cikin gidanka." Da wani irin expression Imad ya ɗago kai yana kallon uncles ɗin nasa, ba shi kaɗai ba har da su Abba da Fulani. Jawad kuwa mutuwar zaune ya yi. Kasa magana Imad ya yi amma banda tafarfasa babu abin da zuciyarsa ke yi. Baya jin zai iya zama gida ɗaya da wannan mara hankalin yarinyar wacce ba ta da natsuwa ko kaɗan a cikin lamuran rayuwarta. Tabbas sai dai idan ta zauna gidan Jawad amma ba nashi gidan ba. Gyaran murya mai martaba ya yi sannan ya ci gaba da faɗin, "Ka san kuma ba zai yiwu a ce an bar yarinya budurwa ta zauna a cikin gidanka ba kuma ba muharramarka ba. Ba wai don ba a yarda da kai ba. Tabbas ita rayuwa abin tsoro ce. Za a iya zuwa matsalar da ake buƙatar muharraminta a wajen kuma babu. Saboda haka muka yanke shawarar aura maka ita. Yanda duk abin da zai je ya dawo babu tashin hankali ko fargaba a ciki." Wata irin zabura Imad ya yi ya miƙe tsaye, ya ma kasa magana sai riƙe gefen zuciyarsa da ya yi. Ba shi kaɗai ba hatta Jawad sai da ya miƙe tsaye. Bai san yaushe ba kuma bai san me yasa ba. Kawai ya ji wasu zafafan hawaye suna gangarowa kan fuskarsa. Kallon su kawai iyayen suke yi da rashin fahimta. Sosai falon ya yi shiru kamar ba taɓa halittar mutane a cikinsa ba. Sai Imaduddin ne yake ta sauke ajiyar zuciya har sannan kuma bai zauna ba. Daddy ne ya kalli Jawad ganin yanda yake kuka kamar ƙaramin yaro, yasa ya kamo hannayensa. Zama Jawad yayi yana kallon su kamar wani zararre. Daddy ya ce, "Jawad, me ya faru?" Kallon Daddy ya yi sai kuma ya fashe da wani irin kuka kamar ba shi ba, ya ɗora kansa akan cinyar Daddy yana kuka. Da mamaki kowa yake kallon sa amma kuma banda Momi wacce dama ta san kwanan zancen. Kwata-kwata ba su yanke abin da ya kamata ba.
Domin kuwa Jawad shine wanda ya fi dacewa da Fatoma ba Imad ba. Duk da kasancewar tana son Fatoma ta zama surika a wajenta, amma ta san ba za ta samu farin ciki ba in dai tana tare da Imad. Dan ba tun yau ba ta fuskanci yana nuna zallar ƙiyayya ga yarinyar. Shafa kansa Daddy ya shiga yi dan ya san tunda har Jawad ya zubar da hawayensa, to tabbas abu ne mara daɗi ya same shi. Ita kuwa Aira da idanu ta bi shi, ta ma rasa murna za ta yi ko kuma baƙin ciki. Mai martaba ne ya ce, "Wai Jawad, menene haka? Wannan wani irin abu ne? Menene yake damun ka?" A hankali Jawad ya fara kukansa, amma har sannan bai ɗago fuskarsa ba. Daddy ne ya ce, "Kai kuma akan me kake tsaye akan mutane?" A fusace Imad ya ce, "Daddy, wallahi ba zai yiwu ba, ni ba zan iya zama da wannan yarinyar matsayin wata matata ba. Bani da wani interest na yin aure yanzu, kuma ko da zan yi auren ban shirya auren ƙaramar yarinya ba, ba zan iya wahala ba, bani da feeling kwata-kwata akan yarinyar, kuma kun san ba zan yi abin da zan cutar da rayuwata ba, bana son ta kuma ba zan taɓa son ta ba, domin ita bata dace da ni ba, ni ma kuma ban dace da ita ba, ni ba ajinta ba ne ba, ni Imaduddin Ibrahim Baira, na fi ƙarfin auren wannan yarinyar. Shi da yake da buƙata kuma ya nuna yana so, kuna iya ba shi aurenta, amma ni har abada." Yanda yake huci yana magana ya sa duka suka zuba masa idanu suna kallon sa. Duk sun yi mamaki, amma kuma banda Daddy, dama ya san hakan za ta iya kasancewa, domin ya daɗe da lura yadda Imad yake mu'amala da yarinyar a cikin gidan, kuma ya san halin Imad da mugun taurin kai, ga kafiya kamar mutanen farko. Ko da yake barewa ba ta yi gudu ɗanta ya yi rarrafe ba, dan shi ma Daddy namba ɗaya ne a wajen kafiya da gaddama. Uncle Kabir ne ya ce rai a haɗe, "Ba shawarar ka muke nema ba Imad, umarni ne kuma dole kai biyayya ko kana so ko ba ka so." Bai ce komai ba kuma har sannan bai zauna ba, sai wani irin numfashi yake saukewa kamar wani zaki da yake jin yunwa. Dan ma sun raina masa hankali shine sai shi za su bawa auren yarinyar da ko a hanya baya fatan haɗuwa da ita, bare kuma ya zauna da ita gida ɗaya kuma a matsayin mata. Never. Mai martaba ne ya ce a natse, "Imaduddin." Kallonsa Imad ya yi cike da girmamawa ya ce, "Na'am Dad." Da hannu ya yi masa alama ya zo, ya ƙaraso gabansa ya tsuguna. Kallonsa ya yi cike da tausayawa ya ce, "Menene matsalar?" Ajiyar zuciya ya sauke ya ce, "Dad, wallahi bana so, ba mu dace da juna ba, amma shi Jawad yana matuƙar ƙaunar yarinyar. Don Allah Dad, ku mayar da auren kansa please, ban shirya ba wallahi." Shafa kansa mai martaba yayi ya ce, "'Yar uwarka ce Imad, kuma mun yi la'akari da cewa kai ne ka fi buƙatar mace ba wai Jawad ba, don kamar wanda ba shi da mata haka kake. Kuma Fatima yarinyar kirki ce marainiya, idan ka kula da rayuwarta Allah zai kula da kai kai ma." "Dad, wallahi bana jin zan iya, domin zuciyata zafi yake min idan ina tuna cewa wannan yarinyar matsayin matata take, ko a mafarki ban taɓa tunanin haka ba. Ko Jawad da ya nuna yana son ta, wallahi ban yi supporting nashi ba. Yanzu kuma shine abin zai ƙare a kaina. Dad, wallahi bana son auren yarinyar." Murmushi mai martaba yayi ya ce, "Ita ma yarinyar wata rana girma za ta yi, sannan duk abin da ka ɗora ta shine wanda za ta aikata maka. Yarinyar ta fi daɗi wajen sha'anin aure. Ka yi tunani Imad." Shiru shi kuwa Imad ɗin ya yi ba don ya gamsu da abin da mai martaba ya faɗa masa ba, sai don baya son yawan jayayya da iyayensa. Fulani ce ta ce, "Ni kam don Allah yaya, idan abin zai zama faɗa kawai a haƙura." Wani kallo Uncle Kabir ya yi mata ya ce, "Ku da mamata ai ƙaramin tunani ne da ku, kar ki sake cewa komai a maganar nan." Shiru ta yi ba tare da ta ce komai ba. Dad ya ce, "Shikenan Imad, kana son yarinyar nan ko ba ka son ta?" Kallonsa Imad ɗin ya yi da idanuwansa wanda suka canza launi ya ce, "Wallahi Daddy, ba na son ta." Jinjina kai Daddy ya ce, "Good, yanda ka ce haka za a yi, an riga da an ɗaura muku aure, saboda haka dole sai ka sake ta." Shiru duka suka yi suna sauraron maganar yayan nasu, tunda suka ji ya magantu to fa tabbas akwai abin da hakan zai haifar, kuma dama ba don son ransu suka ɗaura auren ba. "Zan raba auren da ke tsakaninku da ita, amma bisa sharaɗi guda ɗaya." Da sauri Imad ya ce, "Ni na amince, ko ma menene Daddy zan yi." Girgiza kai yayi ya ce, "Ka fara tsayawa ka ji abin da zan ce. Zan bar garin nan kuma ita yarinya a nan take karatu, Kuma ta kusa gamawa, babu buƙatar a tsayar mata da karatunta. Saboda haka Fadimatu za ta zauna a wajenka cikin gidanka a matsayin yarinyar da kake riƙo daga nan har zuwa sanda za ta kammala karatunta, wanda yanzu ya kasance watanni 3 nan gaba. Har zuwa sanda wannan lokaci zai cika ba za ka sake ta ba. Daga ranar da suka gama jarabawa zan aiko a ɗaukar min ita, shikenan daga nan sai ka sake ta. Goran ruwa da ke gefensa ya ɗauka ya buɗe, sai da ya kusan shanyewa sannan ya ajiye ya ci gaba da faɗin, har zuwa sanda zan karɓe ta, za ta zauna a matsayin 'yar riƙo wacce kake kula da rayuwarta a matsayin 'yar uwarka. Bana son jin wani tashin hankali ko wata magana a tsakaninku. Fatima bata san wannan magana ba kuma ba za ta sani ba. Kallon Jawad ya yi wanda har sannan yake kwance kan cinyar Daddy, ya ce, kar ka damu Jawad, na yi maka alƙawarin aura maka Fatima. In dai ina raye kuma kai ma kana raye, da zarar ta kammala secondary school za a ɗaura muku aure da ita, kar ka damu, ka ji? Sanin in dai Daddy ya faɗi magana sai ya cika ta yasa Jawad ya goge hawayensa ya ce, thank you Daddy. Shafa kansa Daddy yayi ya ce, Allah ya yi maka albarka. Amin kowa na falon ya amsa. Mai martaba ya ce, Allah ya sa hakan shine mafi alkhairi. Amin suka amsa sannan ya kalli Imad ya ce, ka yarda da wannan hukuncin? Gyaɗa masa kai Imad ya yi, ya ce, magana za ka yi babana. A hankali cikin sanyin murya ya ce, na yarda da zan bar ta a cikin gidana har zuwa sanda za ta kammala karatunta, amma zan dawo da ita. Kuma ko me za a ce ba zan zauna da ita na tsayin rayuwa ba, domin ni ba son ta nake ba. Murmushi Daddy yayi ya ce, ba sai ka ci gaba da faɗa ba, mu muna son ta, muna ƙaunar ta kuma ba mu ƙyamar ta. Allah ya kai mu lokacin da rai da lafiya. Miƙewa Imad yayi ya ce, zan tafi ina da ayyuka. Gaba yayi kafin ya kai waje ya tsinkayi Daddy yana cewa, amma ka sani ko da wasa na ji wani abu bayan zamanta a matsayin 'yar riƙo, a ranar zaka gane baka da wayo kuma baka san kanka ba. Ranar zan nuna maka the other side of me, saboda haka take notes. Wani irin murmushi Imad ya yi sannan ya fice daga falon. Daddy ne ya kalli Jawad ya ce, tashi ku tafi kaji, kar ka damu, kamar yadda na faɗa maka Fatima matarka ce insha Allah. Murmushi yayi ya ce, Tom Daddy, na gode sosai, Allah ya ƙara girma. Amin ya ce sannan ya miƙe yana kallon Aira wacce ta cika ta tumbatsa ya ce, tashi mu je. Miƙewa ta yi ko sallama ba ta yi musu ba ta fice daga falon. Sai da ya yi wa su Momi sallama sannan ya fita shi ma. Uncle Muktar ne ya yi murmushi ya ce, Allah ya nuna mana wannan rana. Murmushi shi ma Uncle Kabir ya yi ya ce, ai kam ranar akwai kallo, duk da na san babu lallai su rabu. Miƙewa Daddy ya yi ya ce, kamar sun rabu sun gama, sai dai idan bana raye, amma sai Imad ya saki yarinyar. Shiru suka yi jin ya yi magana, mai martaba ya miƙe ya ce, zan koma, Allah ya tsare hanya. Okay Daddy ya ce sannan duka suka tashi kowa ya tafi. Daddy ya kalli Momi wacce ta dawo da karkasu Fulani ya ce, je ki ki kira min Fatum. To ta ce sannan ta juya ta fita. Masu sauraron mu, duba da yanayin lokaci dole za mu tsaya a nan ba don raina ya so ba ma. Amma ku dakaci zuwan shiri na gaba. Ni Aisha Ahmad Iguda nake cewa mu huta lafiya.
Kowa ya taɓa ki ba za na ƙyale.